To talakawa, falakum, nan sun ce falahu, amma falakum al'irth, abinda kuka yi gado aka rarraba muku. Wal tamkin, wallahi dutse ne ba mai iya cire shi, ya ba dutsen Uhud, ya fi dutsen Uhud. Tamkin. Walakum amn ihtada, kwanciyar hankali, ba tsoro. Bi sharɗin, sharaɗi, udumul shirk, wallahi babu wani abu, babu wani shirki wa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shirki, ba Maliki, babu Abdulkadir Zailani, babu Ahmed Tijjani. Ba zan ce babu Abubakar Gumi ba, don Gumi shi ba ruwan shi da Izala. Su ne da waɗannan dai guda biyun da aka sani. To wallahi babu sarki, babu kowa. Amma na ce ni jahili ne, ku zo ku gaya mana gaskiya akan sunna ta manzan Allah, wallahi zan bar duk abin da nake. Ko mata na ce ina iya sakinta in dai zan shiga aljanna. Akan kuskure ba zan yadda ba in shiga aljanna ina tare da mata, shiga wuta kai. Duk abin da kuke da shi, in dai ba shakka ina da shi zan shiga wuta, wallahi zan yi nisa da shi. To ƴan uwana musulmi, talaka, kasancewa ba gaskiya ake gaya maka ba, ana kurun sa maka gini ne ka hau, an riga an gama da kai. Ka hau su ganka su halbe ka su kashe ka. Wallahi muzazzabe ne bayan zalika. Amma kaji malaman suna gani suna shiru, ba wani wanda ya motsi daga cikinsu yanzu ya ce to ga ta mu siyasai. Kuma na ce su je wajen wanda suke cewa a cire, su ce ga siyasar mu, kai ka kawo naka, mu kawo namu. Tunda ai siyasa asalinta addini ne na Annabi Musa alaihi salam, shugabanci ne, bai ci an sha wahala da wulakanci. Udumul shirk billahi, billahi wane ne Allah mai baka doka? Wannan wanda ya alkawari da kai, amma alkawari ba akan ilahi ba, akan rububiyya zai kare ka. Sun ce in koyi larabci, na koya. Akan rububiyya Allah ya alkawari da ni, ba akan ilahiyya ba. Rububiyya, ba wani mai rububiyya in ba shi ba. Wake maka ruwa? Duk abin da zaka ci wake yin shi? Waye halitta maka dabbobin? Waye tsaga maka ƙasa ruwa na bi? Waye sa ruwa a cikin ƙasa sai ka rijiya ka sha? Duk abin da Allah ya lalle sai na rayu, sai ce zai mani abin nan yarjejeniya akan ilahi ba ta yi wa, sai da akan rububiyya. To wannan shine kama ƙala ta'ala, la yanalu ahadin zalimi. To ku ko suna cewa wai shugabanninku wai azzalumai ne. Su malaman, wallahi malamai sun fi shugabanni azzalunci. Su ne suka ɗaure masa gindi suna shugabanci. Al'ulama ne warasatul anbiya, shugabanninku al'ulama ne warasatul anbiya, su ne shugabannin naku. Fama nuridul amn, aljawab ɗalibu amn liwajuh likai ta'amana fi ibadatina. Allah ku ji ba ku ga yadda Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan ibada. Sallah tun kana shekara 7 ka koya, a baka shekara 7 ko 8 ka koyi abu. Alwala shekara 8 ka koya wai baka iya ba. Duk abin da shekara 8 baka iya su ba. Don Allah menene wannan wanda ya fi ta'amini? Fana Abdullahi bil amn shine kurin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya aiko maka. Wala na ɗilibu amn likai na takasidi au Nanama ba muna neman ba wani saboda mu zama ragaye ko kuma mu yi bacci, ba ta yiwa. Awali sarf ko kuma girma, ai babban malami ne, ya yi kowa ilimi, wa ya yi ilimi? Wallahi ilimi kowa da kowa na da shi ilimi. Ku zo mu gwada ka faɗa akan bin suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban yi tsammani ba akwai wanda ke karanta sura Bakara cikakkiya a cikin sallar asuba so huɗu ko so biyar a shekara, babu shi sai ni. Zan tashi da wannan abu. Ali Imran babu shi, Nisa babu shi, Ma'ida babu ita, An'am babu ita, A Arafi babu ita, Yunus babu shi, Hud babu shi. Ba wani mai bin suna ta manzon Allah wajen sallah, duk mun san su, sai banda Abubakar Muhammadu Gumi. A gidan shi ne a zuwa don saboda sallar Juma'a, sallar ranar Juma'a da asuba na haddace suratul Sajada da ta alal insanu hinin mana dahar da suratul Dahar. Ni ma haka zan ce ta tashin kiyama, kamar yadda mace nan ta ce ta haddace Kaf daga huɗubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata ce ta haddace Yusuf daga ko asubar Umar ne ko kuma asubar ɗin Usman ibn Affan ne. Wani ya ce ya haddace suratul na mata, ya ake kiranta, Ahzab, daga Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab ya da ban dariya. Kusa abin da ya bani dariya, idan ya zo wajen ya nisa annabi sai daga murya da saboda su ji. Ba asiri a cikin addinin Musulunci, ka san abin da kake yi, kuma in lokacin ya zo ka canza ka aikata. Sai ya ɗaga murya su ji. Ala anfusana, wallahi duk ba su iya, duk burge ku suke. Wani ne bai iya tauhidi ba? Akwai tauhidi. Qur'ani abin da aka ce ka guje shi, abin da Ali ibn Abi Talib wa ya fi sanin addinin Musulunci ce Ibn Abbas guji abin da tafsiri. Ibn Abbas, wannan abin da manzon Allah ya maka ta'awili, to ka bi sanar da shi. Wallahi Ibn Abbas ya ce i gaskiyanka. A shi kaga kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi ma ya nemi alfarma daga Allah subhanahu wa ta'ala akan Abdullahi ibn Abbas, amma bai da amfani. Amma da farko ya ce mashi ka bashi ilimin sunna. To duk masu Qur'anin su burge ku, bai da wani amfani. Tafsiri bai da wani amfani. Abdullahi Ibn Umar ya ce harafi guda ɗaya, kalma guda, aya guda, sura mai ayoyi guda uku, duk suna cewa ka ji tsoron Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina amfanin kenan tafsiri? Burga kuro. Bal lil ibada, dan saboda ibada muke son am ta'amini fi amn wal tama'anan. الثاني نطلب أمن بإقامة ما جاء به كتاب العزيز. Muna san al'am don saboda iƙama. Ku je ku karanta bayanin ɗin Abdulkadir Zailani, malami na Abdulala Maudidi ya ce shi ne malamin da ya ba da cikakken bayanin abin da ake nufi da iƙama, an aqimu dina wala ta tafarraqu fi. Ka fara da wa? Ka fara daga Annabi Adamu alaihi salam. Me yayi da ya soko duniya? Ai an ya shi sun so ya yi motsi, ya ce ba zai yi motsi ba, ya yi a cikin aljanna ya sha wahala, ku ta taka ne. Kun san wannan tafsirin? Ku ta taka ne, wallahi ba zan yi motsi ba. Ya kiya, ina jin tsoro. Ko kuna jin tsoro? Sai wa Annabi Nuhu alaihi salam, Wai shi yana da ɗa. Allah ce shuru, kada ka sake magana, ba ɗanka ne ba, bai da amalin salih. Wai yanzu sai ka ana ba da ana gado, gado suke yi akan jahilci. Ina dalili? Sai son kai. Shine ma ja'a, shine iqama din Kitabul Aziz: alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Duk komai na kuma ga Allah subhanahu wataala. Amma aqamu salat shine abinda nake ce muku na farko. Kuma baka iya iqamatu salat sai in kana da shugaba. Wallahi da kun zaɓe ni shugaba 2007, da duk yanzu duniya, wallahi duniya ba inda ake sallah azhar, ba inda za a yi sallah juma'a cikin sallah azhar, wallahi tallahi. Ku maida ni darajar Bilal, kun kiya da saboda baƙin ciki. Bilal ya fa sai ya kiran sallah ake fitowa. Baƙin mutum ɗan Ethiopia, ni ma gashi ɗan baƙin mutum, ku iya ku ɗaga ni a san Najeriya, baƙin mutum daga Najeriya akan addinin musulunci, kun kiya. To Allah ya ɗaga ni kuma a tashin kiyama. Duk ƙarya kuke yi, ban jin tsoron tashin kiyama. To zan tsaya nan. Assalamu alaikum.